Al'ummar garin Ɗangawo da ke ƙaramar hukumar Bichi sun jinjina wa ɗan majalisar tarayya Injiniya Abba Kabiru Abubakar saboda fitar da su daga ƙangin rashin wutar lantarki wanda suka kwashe sama da shekaru 9 suna haƙilan neman taransfomar, amma ta gagara. Inda suke jawabi, mutanen garin Ɗangawo sun jinjina wa ɗan majalisar Injiniya Abba Kabiru Abubakar a matsayinsa na mai tausayinsu da kishin talaka.
Ina nuna farin ciki na da godiya bisa abin da bawan Allah nan ya yi mana a garin Ɗangawo, kuma ni ina alfahari da shi, wanda yake yana ɗaya daga cikin ɗalibai na wanda na koyawa a makaranta, kuma har yanzu kuma gashi yana wannan matsayi. Ina matuƙar farin ciki.
To yanzu ba na son waƙa wannan transformer garin Ɗangawo.
To, Injiniya Abubakar Kabiru.
To ba na son dama kun daɗe kuna fama da rashin wuta ne?
Aƙalla mun kai shekara 9 ba mu da wuta, dan in ka taho daga gidan, ai daga Mil 9 har gidan mutum ɗaya, mu kaɗai ne ba mu da wuta.
To yanzu wajen godiya kai a madadin al'ummar wannan gari bisan cewar ga transformer ƙato an zo an dasa ta.
To, a madadin Ina matuƙar godiya tare da yawun mutanen gari maza da mata, muna godiya bisa wannan abin arziki da injiniya ya mana.
haɗa sai wuta kawai.
Allah saka da alheri.
Mai rahoto Asiya Bello Sani daga BRT.